An gano wace ce ta yi ciki kuma ta haihu. Masu kallon shirin Labarina sun nuna rashin jin daɗinsu ga Aminu Saira. Cikin satukan da ya gabata ne raɗe-raɗin wata jaruma a Kannywood ta yi ciki har ta haihu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda wasu ke zargin Maryam Yahaya, Diamond Zara da ma Momee Gombe. Sai dai cikin ukun ko ɗaya hasali ma ba ma a industry take ba. Producer Gwammaja ya yi tonon silili inda ya ambato sunan wadda ta yi cikin sannan ta haihu, kuma shahararriya ce a TikTok.
An ce Maryam Yahaya ta haihu ne saboda a ci mana mutunci a masana'antar shirya fina-finai, a keta mana haddi, a nuna mana cewa mu 'yan iska ne baki ɗaya. To Maryam Yahaya kamar da ake faɗa ɗin nan, waya ta fi 100 kullum sai an kira akan lamarin Maryam Yahaya ta haihu, Maryam Yahaya ta haihu, ba ta haihu ba. Amma ko kun ɓoye abin ku na 'yan social media, ita Munira Abdulsalam gashi nan ta haihu, ta cikin shegen ta haihu, kuma kowa ya tabbatar ya san cewa ta haihu, amma babu wanda ya faɗa saboda kuna ganin cewa ita tijara ce, 'yar hau ce ita, ba kamar Maryam Yahaya ita mai tsoro ce. Maryam ta kasa magana ta kwaci 'yancin kanta. To Munira Abdulsalam ta haihu, kuma har hoton muna da shi da mijin nata wanda ima da cikin ta haihu da jaririn muna da shi, kuma za mu zo mu saka muku shi a nan gaba kuma ku gani. Munira Abdulsalam kun ɓoye nata saboda kuna tsoronta. To ita Maryam Yahaya Allah bai kaddara ta wannan masifa haihuwa ba. Duk mai neman bala'i a kansa zai ƙare. Duk mai neman bala'i a kansa zai ƙare. Ku je ku nemi Munira Abdulsalam, ita ce da ta haihu dan ita, kun ɓoye nata saboda kusa ita duk abin da aka faɗa ba ta tsoron komai, ba ta tsoron kowa akan lamarin abu. To Munira ce ta haihu. Abdulsalam na faɗa kuma na ƙara faɗa, duk abin da za a yi a yi, ni na faɗa, ni Yakubu Gwammaja na faɗi wannan abin, kuma ba na shakka ko ina an faɗa. Ba na shakka ko ina an faɗa wallahi. Munira Abdulsalam ga ɗanta nan a hannunta, ga mijin ma da cikin aka samu wannan ɗan gashi nan na tabbatar.
Daga wani ɓangare, makallata shirin Labarina sun yi tir da abin da Aminu Saira ya aikata bayan rasuwar ɗaya daga cikin jaruman fim nasa, wato Fulani, matar Sarkin Gabas. Biyo bayan sakin fim ɗin da ya yi kwana ɗaya da rasuwarta. Mutane suna ganin dattako ne da nuna alhini da ya jinkirta sakin fim ɗin.
Malam Aminu Saira, magana ta domin Allah, magana ta gaskiya da gaskiya, abinda ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. Dole sai mun gaya ma gaskiya. Shi farai guda ɗaya ne, idan har ka rasa shi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Su kuma kuɗi a nan gidan duniya, idan ka rasa su yau, gobe Allah zai iya baka wasu. To a wannan ɓangaren ka nuna mana kai babu ruwanka da ran mutum, kawai kuɗinka ka sa gaba, business ɗinka ka sa gaba. Babu ka da wani dalili ko hujjan da a yau Allah ya ɗauki ran Fulani, gobe kuma wai ka haska fim ɗin Labari Na. Haba Malam Aminu Saira, me kake nema a gidan duniyan nan da Allah bai baka ba na walwala da jin daɗi na rana ɗaya kawai da zaka kawar da kai ka nuna alhini, ka nuna kai ma mutuwan nan ta taɓa ka, kakka haska fim ɗin nan, amma sai da ka haska shi? Wallahi baka kyauta ba. Yanzu misali akwai ɗan uwanka Naziru Sarkin Waka a cikin fim ɗin nan. Misali a ce shine Allah ya ɗauki ran shi, dan Allah washe gari zaka haska fim ɗin nan? A saka technology a ciki. Malam Aminu Saira, kana da ilimin addini, akwai tauhidi a kanka, amma ban san kuskure ko tsautsayin da ya ja maka ka aika wannan abun ba, wanda ko da mutum mara ilimi ne da ƙyar zai yi wannan abun. Wallahi dangin Fulani ba za su ji daɗi ba. Ko ba komi ka ɗauki ran mutum da daraja na rana ɗaya dai kawai, kai haƙuri ka sadaukar ka bari sai sati mai zuwa ka haska fim ɗin nan, amma ka kasa haƙuri saboda abin duniya. A nan fa za ka samu abin duniyan nan, a nan za ka bar su, ba za ka tafi lahira da su ba wallahi. A rinka daraja rai. Kuma dole in magana, yana ɗaya daga cikin masu tasowa a masana'antar nan ta Kannywood, kuma na ga tun yanzu ba a ɗauki ranmu da daraja ba, dole amma yadda abin da ake raina. Wallahi baka kyauta ba Malam Aminu Saira, magana ta gaskiya kenan.